Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya caccaki fadar shugaban kasa kan kwatanta Najeriya da China da batun ƙwace kadarori a Amurka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya soki fadar shugaban kasa kan amfani da tsarin shari'ar ƙasar China wajen kare shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana mai cewa hakan ya kara janyo hankalin jama'a kan zarge-zarge da suka shafi tsohon tarihin shugaban. Atiku, ta bakin mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Frank Shaibu, ya ce fadar shugaban kasa ta kaucewa mayar da martani kan muhimman batutuwa da ya taso, maimakon haka ta mayar da hankali kan cin mutuncinsa. Ya ce kwatanta batun da China baya taimakawa gwamnatin Tinubu, domin a cewarsa ƙasar China na da tsatsauran dokoki kan laifukan safarar miyagun ƙwayoyi da kuma yaki da cin hanci da rashawa. Atiku ya jaddada cewa ba a saba samun shi da laifin cin hanci ba, safarar miyagun ƙwayoyi ko wani laifi na ƙwace a kotu ko a Najeriya ko wajen ƙasa. Ya kuma ce idan gwamnati na son amfani da China a matsayin nauyin gaskiya da riƙon amana, to ya dace a tambayi yadda hukumomin ƙasar za su ɗauki mataki kan ƙwace dala 460,000 da gwamnatin Amurka ta yi a wata shari'ar farar hula da ta shafi zargin kuɗaɗe da aka alakanta da safarar miyagun ƙwayoyi da halasta kuɗaɗen haram, batun da ya taɓa shafar Bola Ahmed Tinubu. Hakan kuma Atiku ya ce gwamnatin Tinubu ta fi dacewa da mayar da hankali wajen magance matsalolin tattalin arziki, yunwa, rashin tsaro da sauran ƙalubale da ke addaban Najeriya maimakon shiga cece-kucen siyasa. Wannan martanin na Atiku ya biyo bayan saƙon mai magana da yawun shugaban kasa Bayo Onanuga, wadda ya zargi Atiku da cin hanci a lokacin da yake mataimakin shugaban kasa, tare da cewa da a ce ɗan China ne da tuni yana gidan yari. Atiku ya musanta zarge-zargen, yana mai cewa babu wata kotu da ta taɓa samun shi da wani laifi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.